Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin wannan matsanancin gudu da Boka Salbayan yake, cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci bai tsaya ko ina ba sai gashi a gefen kogin Bahar Kalyan. A daidai wannan lokaci su Murshil sun kusa fita daga wannan dajin. Ko da zuwan Boka Salbayan sai ya sha gabansu, nan take Murshil ya dakata da tafiya tare da faɗin, "Waye kai?" Boka Salbayan yake ce da wata iriyar dariya inda ya ce masa,
Murshil, ni ne Boka Salbayan, inda ƙarfin tsafinka bai kai ka gano ko ni waye ba.
Su dukansu sun cika da matuƙar mamaki. Sarkin yaƙi Zafar ne ya ci gaba da magana inda ya ce masa, "Idan kana so mu yarda da kai, ka fito mana a siffarka ta asali sai mu amince maka." Nan take Boka Salbayan ya yi wata girgiza sai koma siffarsa ta asali. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayyanar Boka Salbayan a cikin asalin siffarsa ke da wuya, sai aljani Guzamu ya risina ƙasa yana famar kyarma tare da faɗin, "Isa da ɗaukaka taka, ya shugabana." Cikin jin daɗi da ƙasaita Boka Salbayan ya amsa tare da faɗin, "Na fahimci dole sai na zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan za mu sami nasara akan abin da muke nema. Domin kuwa a yanzu haka akwai wani hatsabibin yaro mai suna Sadauki Farmasu na ƙasar Amfasada ya fito domin ɗauke waɗannan abubuwa guda uku. Ba don komai yake son ɗauke su ba sai don baya buƙatar a sami wani mahaluki da zai mulki duniya shi kaɗai. Ya sami labarin waɗannan abubuwa guda uku ne ta hannun wani aljani wanda yake yi masa hidima mai suna Kadimin Rohan. Shi dai wannan aljani Kadimin Rohan ya kasance musulmi ne, baya goyon bayan zalunci ko kaɗan. Aljani Kadimin Rohan ya kasance yana da matsanancin ƙarfi. Aljani ne wanda yake da ƙarfin tsiya sannan kuma yana da matuƙar haɗari. Wannan aljani da yake yi masa hidima ya ba shi labarin cewa kun sami damar ɗauko abubuwa guda biyu. A yanzu haka suna dab da isa fadar sarkin Ifritan aljanu ta duniya domin su ɗauke hular tsafi su ƙona ta. Idan suka yi haka ya kasance babu wanda zai mulki duniya shi shi kaɗai. Bayan haka kuma akwai Boka Zulzain wanda shi ma a yanzu yana biye da ku. Yana jira ne ku sami nasarar samun waɗannan abubuwa guda uku, daga bisani kuma ya yaudare ku ya ƙwace domin shi ma ya mulki duniya. Wannan dalilai ne suka tilasta mun fitowa na biyo bayan ku domin mu sami nasara mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ko mai nasara akan abin da muke nema." Ko da jin haka sai aljani Guzamu ya ce, "Ya shugabana, ina roƙonka da kai min izini na hallaka shi mana yanzu yanzu domin kada ya zo ya hana mu rawar gaban hatsi." Boka Salbayan ya ƙyalƙyale da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sannan daga bisani ya turɓune fuska tare da faɗin, "Yin hakan ai ɓata lokaci ne a yanzu, domin hakan na iya jawowa a riga mu zuwa fadar sarkin Ifritan aljanu ta duniya, a kuma samu damar ɗauke wannan hular tsafi. Kaga idan aka yi haka mun koma baya. Don haka a yanzu ina umarta ku da mi sauri mu hanzarta ya zuwa can kada a riga mu a ɗauki wannan hula." Zafar da kuma Sadauki Hashimar da Gimbiya Sharsila da sauran sadaukan suka hau bayan aljani Guzamu. Shi kuwa Murshil da shi da Boka Salbayan suka rufa musu baya, nan da nan suka ɓace a cikin sararin samaniya. Tafiyar da suka tunkara tafiya ce ta kimanin tsawon wata 3 a kan raƙumi ko doki, amma Boka Salbayan da shi da Murshil suka taƙaice tafiyar ta kasance ta kwana 3. Sun yi hakan ne ta hanyar amfani da alƙalman su na tsafi da kuma wasu ɗalasma da suka saba yin amfani da su a yayin wannan al'amari. Yanzu haka bai fi tsawon kimanin tafiyar sa'a ɗaya ba su ƙarasa zuwa fadar sarkin Ifritan aljanu. Amma sai suka hango wani abu wanda ya lulluɓe sararin samaniya ya yi wa sama rumfa baƙiƙirin, sannan kuma ga wata mahaukaciyar guguwa tamkar ta tumɓuke bishiyu. Aljani Guzamu ne ɗan saurara da gudun da yake tsalawa a sararin samaniya tare da duban Boka Salbayan inda ya ce, "Ya shugabana, can suwa nake hangowa ne?" Boka Salbayan ya ce masa, "Ya kai Guzamu, ka sani wancan inuwar da kake hangowa ba kowa ba ne face aljani da Razo, wanda shine mafi girma da ƙarfi a cikin jinsin baƙaƙen aljanu. Aljani da Razu ya kasance yana da girman matasan aljanu guda 100, sannan kuma yana da fika-fikai guda 1000 a jikinsa. Idan da har zai fito da asalin girmansa, ina tabbatar maka aljani Guzamu ba za ka taɓa iya gano ƙarshensa ba," in ji Boka Salbayan. Baya ga wannan kuma girman hancinsa sai bil'adama guda 100 su shiga cikin hancinsa idan yana bacci.
amma bai san sun shiga ba. Su kuwa bil'adaman da suka shiga cikin wannan hanci nasa za su zaton kogo ne, ba za su taɓa tunanin cewa hanci ba ne. Cikin firgici da razani aljani Guzamu ya ce, "Tabɗi, lallai ilimi kogi ne. Ni da nake aljani ma ban taɓa sanin da labarin irin waɗannan aljanu ba, ban taɓa sanin su ba, ban kuma san da labarin su ba, amma kai kuma gashi ka sani, yanzu kai ne kake sanar da ni." Boka Salbayan ya ce masa, ilimi ai shine gishirin zaman duniya, kuma ilimi shine gishirin rayuwa. Da ilimi ne muke iya sanin komai. Kamar yadda ka sani, mu dai bil'adama ba ma zama babu ilimi, domin kuwa sai da ilimi ne muke sanin ya rayuwa take tafiya, ta hanyar ilimi ne muke iya aikata komai. Boka Salbayan ya gaya wa aljani Guzamu wannan magana. Yanzu haka su Boka Salbayan sun ƙaraso gurin da aljani Darzazu yake, sannan kuma a ƙarƙashinsa wani gabjijan matashi ne dogo, fari, yana da doguwar fuska ga dogon hanci. Idan ka gan shi kai ka san kyakkyawa ne. Hakika wannan matashi ya haɗu, amma da ganinsa ka san sadauki ne. Sarkin yaƙi Zafar ne ya ce, ya kai hatsabibin boka, ba mu labarin wannan matashin saurayi. Boka Salbayan ya ci gaba da magana kamar haka, wannan shine sadauki Amfasu na wata ƙasar musulmi Amfasada. Wannan sadauki ya kasance shine yariman wannan birni. Kuma a tarihi tunda ake yin sadaukai a duniya ba a taɓa yin sadauki kamar mahaifinsa ba, in ji Boka Salbayan. Wannan jinsi na gidan su wannan matashin saurayi sun kasance jinsi ne na sadaukantaka, sun kasance suna shanta ne a nono. A halin yanzu kasancewar da ake ciki shi wannan matashi, hakika ko shakka babu ya linka mahaifinsa ƙarfin dantse sau 10. Don haka a halin yanzu a faɗin duniya babu wanda ƙarfinsu zai zo ɗaya da wannan matashin sadauki face sadauki Hashimar. Ko mu kanmu masu bincike akan harkar ilimin tsafi mun kasa gano wane ne ya fi wani ƙarfi a tsakaninsu. Babban abin da bincikenmu ya nuna mana shine ba za mu iya gane wanda ya fi wani ƙarfi ba har sai lokacin da suka haɗu suka gwabza, yayin da wanda ya ɗauki hular tsafi kuma shine ya fi ɗayan ƙarfi. A yanzu haka su sarkin yaƙi Zafara sun ƙaraso daidai gurin da sadauki Amfasu yake a tsaye. Kallon su sadauki Amfasu ya yi cike da wulaƙanci tare da tambayar su, ko kuma su waye, ina kuma za ku? Sarkin yaƙi Zafar ne ya bashi amsa da cewa, dukanmu mun fito neman abu ɗaya ne da mu da kai, kuma ka sani ba za mu taɓa barinka ka cika burinka ba, domin mu kuwa sai mun cika wa sarkinmu burinsa. Muna so ka sani cewa sarkinmu sai ya mulki duniya kamar yadda ya yi wa kansa alkawari cewa sai ya mulki duniya. Sarkin yaƙi Zafar ya gaya wa sadauki Amfasu. Nan take sadauki Amfasu ya daka wa sarkin yaƙi Zafar wata iriyar tsawa tare da faɗin, kai ga falalle. Ka sani cewa Allah ya la'anci duk wani mai yin shirka, kai kuma mishirki ne. Na ɗauki alkawarin sai na kawo ƙarshen duk wani boka mai shirka a bayan ƙasa tare da azzalumai irin ku masu hana duniya zaman lafiya. Murshil ne ya dubi Boka Salbayan tare da faɗin, ya kai Boka Salbayan, ina buƙatar mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da kai wajen gaggawar kawar da wannan matashi ta hanyar tsafi. Idan kuwa ba haka ba, hakika wannan matashi zai ba mu matsala wajen neman abin da muka fito nema, wajen rashin nasara da samun abin da muka zo nema. Amma fa ya kake gani? Nan da nan Boka Salbayan ya ce, hakika Murshil zancenka haka yake, domin in ba haka ba wannan zai iya ba mu gagarumar matsala. Nan da nan Boka Salbayan ya bada umarni kan cewa kowa ya yi shirin yaƙi domin a tunkari sadauki Amfasu. Sai a yanzu ne Gimbiya Sharsila, wadda tuntuni bata ce ufan ba, ta yi magana tare da faɗin, ka sani ya kai sadauki Hashimar, baka daga cikin waɗannan mushrikan, domin kuwa tunda ka riga ka karɓi karmar shahada. Ka sani kan cewa kai ma ba za su taɓa son ka ba sai dai su munafurce ka, amma su na tsakani da Allah waɗannan ba za su yi maka shi ba. Hakika ina mai baka shawara kada ka sake ko ba wannan ba kada ka yaƙi ɗan uwanka musulmi. Ka sani cewa yaƙar ɗan uwanka musulmi in dai har ka karɓi musulunci da gaskiya to haƙiƙa saɓo ne mai girma. Sannan kuma duk abin da ka fito nema kana neman sa ne ba bisa hanya mai kyau ba. Wannan abubuwan da kake nema kana neman su ne bisa hanyar ɓata, ɓata kuma mabayyani. Ba dan komai na gaya maka haka ba sai dan yanzu ne aka zo daidai gurin da zan gaya maka abin da yake faruwa. Lallai abokan tafiyarka suna cikin ɓata mabayyani, domin kuwa tsafi ba komai bane face ɓata, kuma.
Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah shi ne kaɗai abin bauta, kuma shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Hakika duk wanda ya riƙe tsafi ya yi matuƙar ɓata, ɓata kuma mabayyani. Duk wannan maganar da Gimbiya Sharsila take gaya wa Sadauki Hashimar tana gaya masa ne a kunnensa. Kuma Sadauki Hashimar ɗin ya fahimce ta sosai da gaskiya. Da haka sai Sadauki Hashimar ya kama hannunta suka sauka daga kan aljani Guzamu, yayin da su ma sauran suka sauko daga bayan aljani Guzamu. A inda shi ma Sadauki Amfasu ya sauko daga kan aljani Darazu. Kai tsaye su Sadauki Hashimar suka tunkari gurin da Sadauki Amfasu yake. Ganin sun tunkaro shi ne ya sanya ya gyara tsayuwarsa tare da zare takobinsa daga cikin kubanta. Su kansu su Boka Salbiyan zira musu ido suka yi domin su ga abin da yake shirin faruwa, yayin da suka ga sun tunkari gurin Sadauki Amfasu. Ko da isarsu sai Gimbiya Sharsila ta yi masa sallama. Cike da mamaki Sadauki Amfasu ya amsa mata fuskarsa cike da fara'a. Gimbiya Sharsila ta ci gaba da magana a gabansa tare da faɗin, ya kai wannan sadauki. Ka sani da ni da Sadauki Hashimar dukanmu mun kasance ‘'yan uwa musulmi ne. Don haka mu ma za mu goya maka baya wajen ganin an kawo ƙarshen zalunci da azzalumai. Ko da jin haka sai murmushin Sadauki Amfasu ya faɗaɗa tare da faɗin, na ji daɗin haka. Su kuwa su Boka Salbiyan sai yanzu ne ma suka fahimci cewa ashe su Sadauki Hashimar sun koma ɓangaren Sadauki Amfasu ne. Hakika wannan al'amari ba ƙaramin hasala su Boka Salbayan ya yi ba. Nan take Boka Salbayan tare da shi da Murshil suka haɗa baki suka yi wata iriyar ƙara cikin ƙanƙanin lokaci tare da karanta wasu ɗalasuman tsafi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ga Boka Salbayan ya rikiɗe ya zuwa ruwa, inda shi kuma Murshil ya zugonye ya zuwa ƙasa, inda ya rikiɗe ya koma ruwan jini. Haɗuwa suka yi suka cure a guri guda, nan take suka murtuke suka haɗe, inda suka tashi suka zama wata iriyar jibgegiyar halitta guda ɗaya. Haɗuwar tasu ke da wuya sai wata iriyar guguwa ta turnuƙe, kai ka ce rundunar ifritan aljanu ce take yaƙi a wannan guri. A yayin da wannan guguwa ta lafa, guri ya lafa, komai ya yi haske, sai wannan halitta ta duka tsawa tare da buga ƙafarta a guri ɗaya. Amma wani abin al'ajabi, a duk lokacin da wannan halitta take fitar da sauti, suka ji murya biyu ce ke fita daga cikinta. Halitta ce mai matuƙar tsayi da kuma faɗi, wadda tsayinta da faɗinta ba zai misaltu da baki ba, abin sai dai wanda ya gani. Wannan halitta ta kasance tana da hannaye guda 40, a kowane ɓangare tana da hannu guda 20. Kowane hannu yana da yatsu guda 40 a tattare da shi. Bayan haka kuma duk kowane girman hannu guda ɗaya ya kai kaurin bishiyar ganji, sannan kuma kowane ɗan yatsa guda ɗaya ya kai reshen bishiyar kuka. Dukkanin yatsun suna ɗauke da wasu irin zaƙa-zaƙan farata masu tsananin tsayi tare da kuma mugun kaifi. Kaifin faratan da ke jikin wannan halitta ya kai kimanin kaifin wasasshen takobi na farin ƙarfe. Haka kuma idan ka kai dubanka zuwa jikin wannan halitta, za ka ga ilahirin jikin wannan halitta ko ina ƙaya ce a jikinta, sannan ita ma ƙayar tana da wani mugun tsini tare da kaifi a gefenta. Hakika duk jarumtar mutum idan ya dubi wannan halitta to dole ne ya razana, sannan kuma dole ne ya sha jinin jikinsa. Su kansu su sarkin yaƙi Zafar, yayin da wannan halitta ta miƙe, su da kansu sai da suka tsorata. Halittar ta yi wani irin gunji tare da ƙaragi mai cika kunnuwa. Dukkaninsu sai da suka toshe kunnuwansu domin wannan ƙara da ya tashi a cikin wannan dokar daji. Halittar ta yi wani taku guda ɗaya, nan da nan ƙura ta turnuƙe gurin, yayin da halittar ta tunkaro gurin da su Sadauki Hashimar suke. Su masu sarkin yaƙi Zafar suka rufa ma wannan halitta baya, nan da nan wannan halitta suka yi wani irin baƙin gumu tare da aljani da razu, yayin da su kuma su sarkin yaƙi Zafar suka rufar wa su Sadauki Hashimar. Da shida Sadauki Amfasu na ƙasar Amfasada, wo hoho mai saurare. Da a ce idanuwanka za su iya ganin wannan haɗuwar baƙin gumurzu, hakika da ka sha kallo na ban mamaki. Hakika ina tabbatar maka da ka shiga cikin tsananin fargaba da kuma tashin hankali domin ganin abin da yake faruwa a cikin wannan daji. Ba don komai ba sai don idan ka hange su daga nesa za ka yi zaton runduna guda ce take kwafsa yaƙi a wannan guri. Tamkar yadda ka san wata rundunar baƙaƙen aljanu ce take famar fafatawa a cikin wannan guri. Idan kuwa ka hangi lokacin da wannan halitta ta tunkari gurin aljani da razu, yayin da suka gamo da wannan halitta.
Wannan halitta ta kai masa wani irin mangari tare da hambari, amma abin mamaki aljani Darazu ko gezo bai ba. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su ci gaba da yi mana comment da like da sharing, hakan shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, kuma muna yi muku albishir cewa insha Allahu wannan littafi na Bardan Sadauki zai ƙare a cikin wannan mako. Da zarar mun kammala kuma za mu gabatar muku da littafin da za mu sake karantawa. Duk da cewa mun wallafa wata ƙuri'a a baya yayin da muka tambaya mutane su zaɓi zaɓinsu, ko dai littafin yaƙi ko na soyayya ko kuma adabin na rayuwa. A inda muka samu littafin soyayya ne ya yi rinjaye. Duk da haka za mu sake wallafa wannan ƙuri'a a wannan shafi domin ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media a kullum ƙaruwa suke kuma suna ƙara haɓaka, kuma tashar tana ƙara haɓaka. Yana da kyau mu sake jin ra'ayin waɗansu waɗanda suke sababbi a cikin wannan tasha domin mu fahimci inda muka tunkara. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.